Barkanku da zuwa tashar Algaibu TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullum da kullum Allah Ubangiji yana umarninmu na taimaka ma junanmu akan nagarta da tsoron Allah. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Allah yana kiran mu muna taimaka ma junanmu akan tsoron Allah, muna tunatar da junanmu. Kullum ana wa'azi, amma wa'azin nan kaman ba yi wa mutane amfani. Kullum ana karanta Qur'ani, amma Qur'anin nan kaman ko dutse ake karanta Qur'ani, ake fassarawa, ake faɗan ajaibu da yake cikinsa. Ya kamata ya rissina. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. To amma zukatan mutane ya zama tamkar dutse, ya ma fi dutse tsauri. Suna gani kullum da kullum Ƙur'ani yana faɗan abubuwa, abubuwan na tabbata. Ƙur'ani yana wa'azantar da su, yana faɗa musu Adawa da Samudawa da ƙaumu Tubba da kafiran farko yanda aka yi da su. Amma mutanenmu kullum ba su wa'azantuwa. To wallahi idan mutum bai wa'azantu da ayoyin Allah ba, duniya za ta wa'azantar da shi. Idan mutum bai yi haƙuri ya bi Allah ba, to rayuwa za ta biyar da shi. Don haka Allah Ubangiji ya rubuta, duk wanda bai bi Allah ba, mutane ba za su bi shi ba. Duk wanda bai bi Allah ba, duniya ba za ta bi masa ba. Duk wanda bai bi Allah ba, ba zai taɓa samun muradinsa ba. Ka take dokokin Allah, ka shure kafa akan umarnin Allah, sannan kai kuma kana jiran Allah Ubangijin ya biya maka bukatunka, kana jiran Allah Ubangiji ya buɗa maka manufofinka. Saboda haka duk bala'in da muke ciki da musibin da muke ciki shine nisantan tsoron Allah da gaske. Kullum kan ana wa'azi, sai a rasa wa'azin ina yake tafiya. Su kansu malaman da suke wa'azin ba su wa'azantu ba. Amartu kalkara lakin ma tamartu bihi fa mastaqamtu fa ma qawli laka istaqimi. Su kansu shugabanni ba su gyaru ba, sarakuna ba su gyaru ba. To ta yaya za a yi al'amari zai daidaita? Ba zai daidaita ba fa. Gyaruwa kai ne step na farko da zaka fara gyaruwa, ba kana jiran wani ne kaga ya gyaru ba ka gyaru kai. A'a, kai ne step na farko. Kana zagin mutane kuma kai ne abin zagi, kana aibata mutane kuma kai ne mai aibi, kana kallon laifukan mutane kuma laifi ya cika ka ta ko ta ina. Ka zagi wancan shugaban, ka zagi wancan malamin, ka zagi makocinka, ka zagi mutanen anguwa, kai kuma abin zagi duk ya cika ka ta ko ta ina. To babu bala'i kamar mutum ya rufe laifukansa yana kallon laifin mutane, ya ƙi jin tsoron Allah, yana maganan mutane ba su tsoron Allah, ya ƙi wa'azantuwa, yana maganan mutane ba su wa'azantu ba. Wannan munafirci ne, kuma al'amarin mutum ba zai daidaita masa ba. Don haka ya ku jama'a, wa'azin nan da ake, in an yi wa'azi 100, ka yi ƙoƙari ko ɗaya ka ɗauka ka ɗabbaka, ka zauna da bayin Allah lafiya. Duk wanda yake cutar da bayin Allah ba zai taɓa daidaita akan hanyar Allah ba. Maulana Shehu Ahmadu Tijani ya ce wanda aka jarrabe shi da keta zamantakewan mutane, da keta alfurman mutane, to da a samu yana keta alfarman Ubangiji. Saboda haka mu bar zagin mutane, mu bar cutar da mutane, mu bar cutar da maƙotanmu, mu bar zagin mutane da harshenmu. Ko kafiri ne kar ka zage shi. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa abliku ma'amana. Ko kafiri ne ya makwabce ka, ka nuna masa qiyam na musulunci, qiyam na zamantakewa, qiyam na dan adamtaka. Da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigar da imani a cikin zukatan mutane. Amma ba mu da halaye mai kyau, ba mu da nagarta, ba mu da zamantakewa, laifi ya cika mu ta ko ta ina, amma kullum wasunmu muke zagi. Ka yi ta zagin shugaba, ka yi ta zagin sa, ka yi ta, in ka la'ance shi, la'anan kanka zai dawo. In ka zage shi, zagin kanka zai dawo. Gyaruwanka shine sanadiyan gyaruwan shugaban. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haka mu ji tsoron Allah, mu na ƙasa ra'iya mu ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah.
Shugabanni su ji tsoron Allah. Idan wani ya kauce cikin waɗannan matakan guda uku, to dole za a yi ta shan wahala, za a yi ta shan wahala. Kuma abin tausayi, ‘'ya'yanmu, ƙannenmu, aljil, al'umman da suke tasowa nan gaba. Yanzu idan mu ga rayuwan da muke ciki, ga yanda tsaraici, ga yanda mummunar rayuwa mai aibi, rayuwan rashin kima da mutunci ake yi a wannan zamanin, to nan da shekara 20 'ya'yanmu wani irin rayuwa da su kenan? La ilaha illallah. Don haka mu gyaru ya ku ‘yan uwa. In aka yi wa'azi mu wa'azantu, in an faɗi magana mu ji, ba mu ji mu ki ji ba. Wasma ghaira masma'in wara'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din. Mu kula sosai. Allah ya gyara mana imanin mu. Munafurci ne ka ce kana tare da Allah ka ƙi bin Allah, munafurci ne wannan. Munafurci ne ka ce kana son manzon Allah ka ƙi bin manzon Allah, munafurci ne wannan. Ka so Allah ka bi Allah, ka so manzon Allah ka bi manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah ya samu cika da imani. Maulan mu Lisanul Faida ya yi tafiya zuwa Morocco, zai je ziyarar Maulana Sheikh Ahmadu Tijani da shi da iyalansa. To Allah ya dawo mana da Maulana Shehi lafiya, ya kiyaye mana shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Fatiha ma as-salatil fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thank you for watching Algaibu TV. Algaibu TV is your own. Algaibu TV taku ce. Idan kun ji daɗin kallon wannan shirin, ku danna mana subscribe tare da alamun ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kowane lokaci idan muka ɗaura muku. Mun gode, kuma da sharing ɗin wannan bidiyo.